Ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina dutsen sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji, a kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji, kushen magautan kikin gaban ji, kiran ki kullum kawai na ke ji.
Allah ya baki lafiya. Ina son zan yi magana da ke Sajida, amma ina jin tsoro. Ba za ki ɗauki magana ta ba, saboda taurin kai irin naki da ƙin ɗaukar shawara irin tawa da kike yi.
Kuma da abin da kika ce in yi zan yi.
Lokaci ya yi da za ki san waye mutum, waye ɗan adam, ta yadda ke ma za ki zauna da shi. Lokacin da kake jin daɗi da walwala, lokacin ɗan adam za su baibaye ka, maza da mata. Wasu sun raɓe ka ne saboda Allah, wasu kuma sun raɓe ka ne saboda son zuciyarsu. Kuma ba kowa ne yake gane haka ba Sajida, sai wanda Allah ya ba hankali da fahimta da ƙwaƙwalwa shi yake gane wannan. Domin da yawan jama'a da suka tsinta kansu a cikin irin wannan yanayin, su suna ganin kamar wani abin burgewa ne. Kamar ke ɗin nan, yau kin tabbatar da abin da nake gaya miki. Kin san yaran nan saboda kyawun halittar ki ne shi yasa suka zo wajen ki? To ina so in gaya miki lokaci yayi da zaki yakice su a cikin zuciyarki domin ki sama wa kanki salama. Sajida, Allah ne ya jarrabe mu da wannan ƙaddarar. Amma mu yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin tsanani akwai sauƙi a bayansa. Allah ya kawo mana mafita.
Umma, Murja ta zo duba ni?
Ke ma kin san Murja ba za ta zo cikin gidan nan ba. Ki ga inda Labe duk yanda muke da ita, amma ba ta taɓa takowa gidan nan ta zo domin ta duba lafiyarki ba. Mutum sai Allah.
Da alamun gaskiya. Domin idan babu gaskiya a wannan magana, yanda son Sajida ya rufe maka ido, ba za ka taɓa yadda da wannan magana ba.
Ni kana ne mamaki wallahi daɗi. Amma sakamakon wasu alamomi da na riƙa gani tun kafin a sanar da ni, wallahi abin ya jijjiga ni sosai.
Wani irin alamomi aka nuna maka?
To daɗi kaga, zan ji in taka har ƙofar gidan su yarinyar nan. In sami yara in tura su domin su kira min ita. Wani lokacin yaran sai ka ga sun dawo min sun ce an ce ba ta nan, ko kuma a'a su ce ma kwata-kwata ma an hana su shiga.
A'a, gaskiya ne, biri ya yi kama da mutum. Madam, to ina kyauta zaton da ita da mahaifiyarta ko dai sun ci kurewar wani, babu ta yanda za a yi su mai da kurewar nan, shi yasa suke ta neman yanda za su biya bashin nan. Ina ga dalilin da ya sa suka tsinci kansu cikin wannan masifar kenan. San ga dukkanin alamu dukkan ƴan uwan nasu sun ƙare. Babu yadda za su yi su mai da waccan kurwar da suka ɗauko. Amma tunda sun same mu, Shi sa kai ma suka ɗauki damar yin amfani da ƙodarka wajen ganin su mai da wancan bashin.
Amma dai haka dai daɗi ko? Wallahi mutanen nan ba su kyauta mana ba. Sun ci amanar mu wallahi.
Eh?
Kuma Allah ya isa mu wallahi.
Abin da ne ta nuna ma kenan. Nake ta fahimtar da kai amma baka gane ba. Soyayyar yarinyar nan ta rufe maka ido. Baka ganin kowa da girma da mutunci akan maganar soyayyarta.
Ai daɗi, ni yanzu ai na shiga taitayi na.
A'a, ba kai ba ɗan Laraba. Nan gaba in za ka yi soyayya ko da mace ko da namiji, mu'amala ma kowane iri ce za ka yi da jinsin ɗan adam. Tsaya ka karance shi, tsaya ka gane shi, ina ya dosa, wane ne shi, daga ina ya fito, menene manufar shi. Amma ka kiyaye mai tsoron Allah.
Salamu alaikum. Ah, Iliya, kai kake magana? Ya hanya? To, masha Allah, tunda tafiya ta yi kyau alhamdulillah. To, alhamdulillah tunda an sauka lafiya ai tafiya ta yi kyau. Ka yi waya da mutanen gidan an ce maka Sajida ba lafiya? Eh, ganinta aka yi a kan titi a sume. Ka san dai ba shiga gidan nake ba, shi isa ban san takamaimai abin da ya faru ba. To, ya ma wuce haka fa. Damuwa kuma da suke ciki ta tsananta.
Salamu alaikum.
Kan bala'i kura.
Dan Allah yaro tambaya nake.
To.
Nan ne gidan mai kemis ɗin nan?
Eh, nan ne.
Dan Allah ko za ka yi min sallama da shi?
Kai kuma me yake damun ka?
Ba komai Hajiya.
Shine ka ce ba komai ka zo ka ringime kai a nan kana ta wani tunani?
Wallahi ina so ne dama ki mun wata alfarma dan Allah in zai yi.
Sadiq, shekaru nawa baka taɓa neman alfarma a guna ba sai yau. To wannan kuma wace iriyar alfarma ce?
Wallahi Hajiya, na ji labari ne an ce min Sajida ba ta da lafiya kwana biyu nan. Shine nake so in je in duba ta.
Dalla malam rufe min baki, dama akan wannan shashancin shine ka bata min lokaci kana wani sime-sime sai ka ce wani abin alkhairi.
Kina kike ta faɗa haka?
Ni da Musaddiq ma.
Ke da ɗanki kuma?
Wai Sajida zai je ya dubo an ce mai batta da lafiya saboda bashi da hankali.
To me na rashin hankali a ciki? A duba mara lafiya har akwai rashin hankali?
Alhaji, ka san me kake faɗa kuwa?
Ha, ni kuwa na san abin da nake faɗa, shi yasa nake faɗar.
Amma Alhaji ka san Yarinyar nan mai ya ce sai ya je sun cinye mana shi ɗan ƙwaya ɗaya.
Ai a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi wanda suke garkuwa ne tsakanin nagari da mugu. In ma har mutum ɗin ya kasance mugu, in ba zargi ake ba. Saboda haka ko ya je ba abin da zai same shi in Allah ya yarda. Ni da ke ma za mu shirya mu je mu duba ta. Musaddiq.
Na'am Abba.
Ka shirya ka je ka duba ta. Allah ya maka albarka.
Amin Abba. Hajiya, da Allah ina son ki yi haƙuri ki taimake ni in je in duba ta. Wallahi in dai ba da son ranki ba Hajiya, ba abin da zan iya aikatawa. Kuma irin rabuwar da muka yi da Sajida ba haka ya kamata Hajiya mu rabu ba. Ya kamata ne mu rabu a cikin mutunci.
Shikenan ka je ba komai.
Wai da gaske Hajiya da Allah a cikin zuciyarki dan yi murmushi dan Allah.
Musaddiq kenan.
Hajjaju.
Sai na rankwashi wannan ƙaton kan naka in baka tafi ba.
Hajiya ba ma sai kin rankwashe ni ba tunda kin amince na ga kin yi dariya. Ni bari in tashi in shirya kawai.
Da kyau.
Hajjaju Makkatu.
Ai ka sani.
Dialed is switched off. Please try again later. Dialed is switched off. Please try again later.
Murja? Murja?
Na'am Umma.
Wai kuwa kin je kin duba ƙawarki Sajida? An ce min fa wajen kwanan ta 5 ko ƙofar gida ba ta fita, ba ta da lafiya.
Tab! Umma, ai tsoron mutuwa ba zai bani in je in duba ta ba. Wallahi.
Tsoron mutuwa?
Na'am.
Kin taɓa jin wanda ya mutu kwanansa bai ƙare ba?
Haka ne.
To ai duk mutumin da kika ga ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Kuma an ce miki idan har kika je duba Sajida shikenan za a rage miki kwanakin mutuwarki ne? Ko kuma a'a zuwanki gidansu zai sa cewa a ƙara miki kwanakin da zaki na mutuwa? Wallahi tallahi Murja, ban ga amfanin zuwanki Islamiyya ba, domin kwata-kwata baki da tauhidi a cikin zuciyarki.
A'a wallahi Umma, ina da tauhidi na.
To ina tauhidin yake? Tunda har kike kyamata mutumin da Allah ya ɗora larura, kina gudunsa saboda karki mutu. Abin da nake so in faɗa miki, tunda kike zuwa makaranta, kin san mayu nawa kika haɗu da su a can? Ko kuma gidan bikin da kike zuwa, kin san mayu nawa Allah ya haɗa ki da su a can? To ina so in baki shawara kuma in gaya miki, ko bayan raina ban yarda cewa ki kyamaci mutumin da Allah ya ɗora larura ba. Saboda duk wanda kika gan shi haka kowa Allah ke ɗora mai larurarsa kuma kowa da ƙaddararsa.
Insha Allah.
Kin ji dai abin da na faɗa miki ko?
Insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah baki miji na gari.
Amin Umma.
Ai Allah na. Murja?
Na'am Umma. Na'am Umma.
Ina wayata?
Au, ina jin fa tana gefen gado kika bata lokacin da kika gama sauraron labaran tsaya da ƙafarka.
Oho. So nake ki ɗauko min ita, ina so in kira shi a rubutu. In tambaye ta in ji yaya ƴar ta ta kwana da jiki ita ma.
Oh, Wai yarinyar na har yanzu bata samu sauƙi ba?
Murja kenan. In kin ga yadda ta tsangwame ta lalace ta rame, sai kin tausaya rayuwarta.
Allah ya bata lafiya.
Amin ya Allah.
Sannu, ya jikin naki?
Da sauƙi, Umma.
Allah ya baki lafiya.
Umma, ina maganin da kika siyo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace masifa ce muke ciki, Sajida? Duk inda na shiga a garin nan gudu na ake. Da na je majalisa mutane sun gani darewa suke da gudu. Ko a hanya muka haɗu da matasa kowa gudu yake yi. Sajida, na tsani kaina. Ji nake kamar na kashe kaina. Ba dan na san mumuni in ya kashe kansa wuta zai tafi ba. Sajida, da na kashe kaina na huta da wannan bakar rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, wa ya ganki ya gudu?
Al'umma kowa ya ganni gudu.
Dan Allah ki daina wannan maganar, Umma. Ba a kanmu bayan Allah suka fara shiga matsala ba. Tunda aka jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya ya kuɓuta. Aka saka Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wuta bata ƙona shi ba. Haka zalika aka jefa Annabi Musa a cikin ruwa bai mutu ba. Mama, tunda zafi da rashin iska da yake cikin kifi bai sa Annabi Yunus ya mutu ba. Mu kasance tare da Allah, shi ma zai kasance tare da mu. Ina mai tabbatar miki wannan matsalar sai ta zama tarihi. Umma, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri don Allah. Ki haƙuri.
Ina son lemun nan da Allah dozin 3 da kuma kankana ƙwaya 2. Nawa kenan kuɗin ya kama?
Eh, 5,000 kenan gaba.
5,000?
Eh.
5,000 fa?
Haba malam, sai ka ce kan teburin ka ce za su gaba ɗaya.
Kai kuma Awwal, kai baka sani da kayayyakin nan ba ne yanzu suka yi tsada? Abubuwa ai duk sun canza. Miƙo min kankana sai ka zuba min lemu.
Okay. Ai ina ganin wannan za ta ko?
Ha, za ta ai kai kake sayarwa mutumina. Ka san mai kyau.
Za da wannan ba za a zuba lemon sai a kawo leda.
Yanzu ina da ina kike ji yana miki ciwo?
Kawai ɓarin kaina ne yake min ciwo, sai kuma zafi da nake ji a cikin sai kuma hajijiya da nake ji musamman idan na tashi.
Yanzu ki tashi mu tafi asibiti, mu je a duba ki domin mu gano abin da yake damun ki.
Ba na so mu sake fita, Umma. Idanunmu ya gane mana wani abu wanda ya fi muni wanda muka gani a baya. Tunda kin ga asibiti wuri ne wanda jama'a suke taruwa sosai.
A'a, ba zan yarda da wannan gangancin ba. Haka muka yi rayuwar mu a baya. Ba ma zuwa mu je likita ya auna mu ya ga abin da yake damun mu. Shi yasa muka tsinci kanmu a garari ba kankani ba.
Na san da haka, Umma, amma ni gaskiya ba na son shiga mutane yanzu.
To wannan rashin lafiyar taki ta fi damuna akan halin da muke ciki a yanzu.
Na sani. Kawai ba na so na ga wani abin da zai ɓata miki rai, shi yasa.
Kar ki damu da wannan. Ke fa kika faɗa min ɗazu, kika ce mu yi haƙuri, Ubangiji zai kawo mana waraka. To me yasa yanzu kike tsoron fuskantar ƙalubalen mutane? Saboda haka ki tashi mu tafi asibiti. Ni ma yanzu zan shirya mu tafi. Bismillah Allah. Ki a hankali. Sannu. Oi, Allah sannu.
Yau kaina.
Ya haƙuri. Allah ya baki lafiya Sajida ta, kin ji? Yaya? Ko kin gaji ne? To za mu tsaya ki huta? A'a, inna lillahi. Tashi to sannu. Allah. Allah ya baki lafiya Sajida, sannu. Riƙe ni da kyau. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Sannu Sajida, Allah ya baki lafiya. Ka. Ka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sannu, kuskure bakin. Daɗa kuskurewa. Sannu, sannu. Tashi. Riƙe ni da kyau.
Umma, ya jikin nata?
An ce ba ta sabuwar rigima ce ta kawo ka wajen mu ba.
Haba Umma. Haba Umma. Ya za a yi ni kuma rigima ta kawo ni gidan nan? Ai wannan bai kamata ba, ai ba halina ba ne Umma.
In rigima ba ta kawo ka ba, zuwanka zai sabotar da hankalin 'yata da kuma shiga cikin matsala.
Umma, duk abubuwan da nake a rayuwata ba na son in ga ina cewa wani ɗan adam mutunci ko in tayar masa da hankali. Ina ƙaunar Sajida. Kin manta tsokar jikina ce a jikinki? Ba zan iya shafe alaƙata da ku ba. Umma, yanzu haka zuwa na nan da na sa'a na ci, sai da na samu mahaifana muka yi shawara ni da su, mahaifiyata ta bani goyon baya domin sabida me? Sabida duk abin da muke yi a tsakaninmu muna yin shawara, idan suka amince sai a yi, in ba su amince ba sai a bar shi. So da goyon bayan ta yanzu na zo wajen nan. Umma, wallahi ba zan iya rabuwa da Sajida ba. Sajida, ki yi haƙuri da maganganun da na faɗa miki a baya. Ni kaina wallahi ba a san raina na faɗa miki ba. Dan Allah Sajida.
Baya ba zani, baya ba zani, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abin da na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina dutsen sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba.